Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah, akwai makarantarmu wanda take Science Village Gombe a kan titin bypass da ke garin Gombe, bayan an wuce Atlantis Water, kafin a je sabuwar Mile 3. Wannan makaranta ta Science Village an kafa ta tsawon lokaci, kuma daga cikin abubuwan da take yi, banda karantar da ɗalibai karatun firamare da na sakandare ƙaramin aji, to tana yin wasu ayyuka na wayar da kai, na ilmantarwa a cikin al'umma, wanda suka ƙunshi abubuwa wanda sun kai kaman sassa guda shida. Na farko, tana karantar da ilimi wanda ya shafi kwamfuta, na karantar da Microsoft Office wanda ya ƙunshi Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint da dai sauransu. Banda wannan, ana koyar da computer programming gwargwadon hali, wanda zai taimaki mutum ya samu yadda zai zanna da kan ƙafansa idan ya ɗauki irin wannan layi ɗin. Banda wannan kuma, har ila yau Science Village tana karantar da abubuwa wanda ya shafi life skills. Life skills wanda suka shafi 21st century life skills, wanda suka ƙunshi abubuwa da ya shafi communication skills, negotiation skills, assertiveness, decision making da dai sauran skills wanda za su taimaka wa mutum ya zama ya samu ingantacciyar rayuwa, particularly dai su matasa. Bayan wannan kuma, har ila yau ita wannan cibiya ta Science Village Gombe tana karantar da literacy development, particularly wa yara 'yan ƙanana wanda suka gama firamare sun shiga sakandare zuwa ƙaramin sakandare haka, 'yan shekara 12 zuwa 15. Tana ba su vocabulary skills masu yawan gaske domin ya taimaka musu su san yadda za su dinga yin magana a cikin al'umma cikin yaruka musamman guda biyu, yaren Turanci da kuma yaren Larabci. Bayan wannan kuma, har ila yau makarantar tana karantar da English da kuma Arabic literacy da communication skills da dai proficiency. Wanda waɗannan duka abubuwan da na ambata ɗin nan ana karantar da su ne ta hanyar yin amfani da kwamfuta da na'urar intanet ta hanya dai na zamani wanda aka saba da su a yanzu. Wato Science Village tana da wasu programs ne wanda kaman ka ce self learning packages ne, wanda idan mutum ya zo shi ya danganci area da ya ɗauka, akwai internet connectivity, akwai kwamfutoci, sannan za ka zo ka ana iya zuwa a group mutane da yawa. Mutum yana iya zuwa shi kaɗai ya zo ya koyi abun da yake so ya koya daidai iya lokacin da yake so ya koya. Akwai courses waɗanda suna iya zama na wata ɗaya, akwai na wata 2, akwai na wata 3, akwai na wata 6. Duka waɗannan domin mutum ya samu ilimi wanda zai kai shi ya samu certificate, wani kuma ya sai ya samu diploma ko kuma ya samu postgraduate diploma a wani sashe haka wanda shi yake buƙata. Wanda duka waɗannan ilimummuka da ake bayarwa akwai accreditation, tunda abun ya zama harka ne na boko, daga NCCE. Ta zo ta duba, ta ba da wa Science Village approval domin ta yi running waɗannan courses ɗin, domin a ba mutane certificate domin su inganta ilimummukansu na rayuwa yau da gobe. To, a halin da ake ciki a yanzu, irin wannan program da Science Village take yi, mutum yakan iya zuwa ya ɗauki ɗawainiyan kansa ko ya ɗauki ɗawainiyan 'ya'yansa ya kawo su su yi. To kuma ƙofa a buɗe take, wanda yake da hali kuma zai iya ɗaukan al'umma mutum 5, mutum 10, mutum 20, ya zo ya ɗauki ɗawainiyansu domin su yi wannan karatu ɗin. A halin da muke ciki a yanzu shine akwai wata NGO mai zaman kanta haka da ake kiransa Advocacy for Development, wanda wani Comrade Ibrahim Yusuf shi yake da wannan NGO ɗin a nan garin Gombe. Ofis ɗinsa yana can Federal Lowcost. To ta hanyarsa sai ya samo sponsor, wanda sponsor nan kuma wani gagarumin mutumi ne ɗan Gombe, Wanda ake kiran shi da sarauta Falakin Gombe. Shi ya ɗauki ɗawainiya na cewa a horar da mutane guda 50 na ilimummuka wanda na ambata ɗin nan gabaki ɗaya. Ita kuma Science Village ita ma a nata gudumawan sai ta ce a ƙara wasu mutum 50. Wannan ya sa aka samu jimillar mutane 100 wanda suke yi irin wannan kwasa-kwasai ɗin. Kowa ya zaɓi wanda yake so ya yi na tsawon wata guda, daga 1 ga wannan wata na 8 na August da muke ciki zuwa ƙarshen watan 31 ga watan August ɗin nan za a gama insha Allahul Karim. Wanda a cikin wannan lokaci muna fata waɗanda suka zo suka shiga waɗannan kwasa-kwasai, kowa zai ƙware a fannin da ya ɗauka. Fannoni da ake yi yanzu ɗin guda huɗun ne. Akwai fanni na ilimin kwamfuta, sannan akwai ilimi na 21 century skills, sannan kuma akwai fanni na English Arabic proficiency, sannan kuma akwai fanni na ƙarshe shine na language development skills na ƙananan yara kenan wanda suke matsayin primary zuwa junior secondary school. Kowanne an ɗauki ɗawainiyar mutum 25. 25 a kowane rana kashi biyu ne suke zuwa. Mutum 25 a sashe ɗaya, mutum 25 a sashe ɗaya. Wato mutum 50 za su zo su wuni tun daga safe ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. To idan sun tafi washe gari kuma wani set daban za su zo, su ma kashi biyu, mutum 25 biyar, su ma za su zo daga safe ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 4 na yamma. Wanda suka zo jiya za su tsallake kwana ɗaya sai su sake zuwa washe gari. Wanda suka zo yau su ma su tsallake kwana ɗaya su dawo washe gari. To amma ɗan tsakani sai aka shirya laccoci kuma na wayar da kai wanda zai sa mutum ya zama nagartaccen mutum, wanda su kuma an jefa su a tsakani kowace Juma'a da safe ƙarfe 9 zuwa 11. Su kuma za a zo dukkan mutane 100 nan za su zo su haɗu a yi musu lacca wanda za a gayyato baƙin malamai daga cikin gari su zo su musu maganganu akan abubuwa da za su inganta rayuwa. Ba dole sai abubuwan da zai inganta rayuwa wanda ya shafi addinin Musulunci kaɗai ba. Domin su ɗalibai da suke wannan karatun akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Kuma kowa yana da buƙata a ilmantar da shi domin ya ba da gudummawa domin ci gaban ƙasarmu baki ɗaya. Saboda haka laccocin da ake yi ba za ka kira su kai tsaye lacca ne na Musulunci ba, amma akwai Musuluncin a ciki. Ba za ka ce lacca ne kaɗai na addinin Christianity ba, amma akwai Christianity a ciki. Akwai abubuwa ne waɗanda za su sa mutum ya zama nagartacce a rayuwa domin shi ma ya ba da gudummawa domin ƙasar ta ci gaba. Ma'ana mu gudu tare, mu tsira tare. Menene za a gaya wa mutum ya zama zai iya tsayuwa ya gina al'umma shi kanshi gwargwadon hali a inda ya samu kansa? To irin waɗannan laccoci suna nan za a yi su a cikin wannan kwas na wata ɗaya ɗin, za a yi su sau uku. Yau an yi ɗaya wanda aka samu baƙin malamai, Malama Zainab Usman Isa, malama ce nagartacciya daga College of Nursing na Gombe na gwamnati, ta zo ta yi lacca akan abin da ya shafi tarbiyya, taɓarɓarewansa da wasu hanyoyi ne za a bi domin a inganta shi. Wane gudummawa matasa nagartattu za su bayar domin ceto 'yan uwansu matasa gurɓatattu daga cikin al'umma. Sannan kuma an samu shi ma wani bawan Allah wanda shine shugaban wancan NGO da na faɗa, Comrade Ibrahim Yusuf, shi ma ya zo ya gabatar da lacca gagaruma akan abin da ya shafi life skills. Waɗanda waɗannan skills ɗin su za su taimaka wa mutum ya zama shi kansa ya zama nagartacce. Sannan wace hanyoyi zai bi domin ya kira 'yan uwansa da waɗanda yake da iko a kai su ma su gyara hali su zama mutane na ƙwarai domin a taimaki al'umman ta ci gaba. To haka nan kuma insha Allahu sati mai zuwa ranar Juma'a in Allah ya kai mu, nan ma za a sake zuwa za a kira wasu baƙin malamai mutum biyu, su ma za su zo su gabatar. Sannan sati na ƙarshe a cikin watan nan ma za a sake kawo wasu mutane guda biyu, su ma za su zo su gabatar da irin waɗannan laccoci ɗin. To ita santa na Science Village, kamar yadda na faɗi a farko, wanda take bypass a garin Gombe, tana da tsaruka da abubuwa da za a koya masu ɗimbin yawa wanda suka shafi Banda waɗanda na yi amfani na faɗe su a yanzu wanda ake kuma yin su a yanzu. Akwai kuma abubuwa na gefe wanda shi ma idan mutum ya zo zai samu fa'ida masu yawa. Abun da ya shafi harkan noma da kiwo. Ya za ka yi kana so ka yi noma a taƙaitaccen waje, wato noma na zamani da ake kiranshi vertical farming. Ana karantar da shi a wannan waje sosai, kuma lalle za a iya samun fa'ida da kuma riba ba tare da an je ana noma mai yawa, mai fiɗi, mai faɗi a cikin jeji ba. Sannan kuma ana karantar da skill har yanzu na kiwo kala kala. Abun da ya shafi kiwon dabbobi, wanda ya fara daga kiwon zuma zuwa kiwon kifi, zuwa kiwon kaji da sauran tsuntsaye da kuma dabbobi wanda suka shafi awaki, shanu, duka ana koya wa mutum yadda zai gudanar da su kuma a samu riba. Har ma ita Science Village tana ba da consultancy services, ma'ana ka neme su domin su taimaka maka ka inganta wani abun da kake yi wanda ya shafi noma da kiwo ɗin, ko mutum yana da wani gidan gona inda ya shuka bishiyoyi masu kawo kuɗi, economic trees, yana so a taimaka masa yadda zai inganta su, ko kuma yana da gona na kiwon dabbobi ko su kaji ɗin ko kifi ko manyan dabbobi. To duka dai mutum ya zo akwai kwasa-kwasai wanda shi zai iya yi da kansa, kuma zai iya kiran village ɗin ta je ta duba gonansa ta ga yadda za ta yi ta inganta masa shi domin a samu hanyar inganta riban da ake samu a cikin irin wannan kasuwanci da ake yi. To waɗannan su ne abubuwa da Science Village take yi. Bayan haka kuma tana inganta wa mutane yadda za su yi kasuwanci da inganta produce ɗin da suke sarrafawa domin su ga cewa ya zama mai quality yadda zai shiga kasuwa ya yi tasiri, ya samu jan hankali domin riba ta ƙaru. Wayannan ayyuka duka su ne abun da ake yi a Science Village. Kuma duk lokacin da za a zo, idan aka zo harabar makarantan, duk da dai za ka zo ka ga an rubuta Jewel School of Nursing. To Jewel School of Nursing wanda aka ƙirƙiro ta kwanan nan a jihar Gombe kuma ta fara ɗiban ɗalibai tana aiki. Sun yi partnering ne da Science Village, ta ba da premises, kuma su kuma sun kawo resources, kuma an ɗebi ɗalibai ana koyarwa na School of Nursing. Duka dai waɗannan suna faruwa ne a cikin Science Village da ke nan garin Gombe. Ƙarin bayani duka in za a buƙata, za a duba akwai website ɗin Science Village, in an duba za a gani a ciki. Sannan kuma za a iya zuwa harabar makarantar domin a samu shi daraktan makarantar, Malam Nasiru Muhammad Ishaq, ko kuma da mataimakansa wanda suke wajen kullum 24 hours akwai mutane. Idan ka zo za a samu ƙarin bayanai akan abubuwan da ake yi da kuma ya za a yi a shiga a yi domin a samu fa'ida. Wannan shine a taƙaice.